إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الشيخ، اغفر لنا بهذا
Shi wancan shi ke da ɗan makale jikin shi, ko da an sanya caji.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Gode wa Allah tabaraka.
Musulmi masu sako fasikai. Idan an samu musulmi mai keta alhurman addini, mai keta alhurman dokokin Allah, to wannan musulmin mai wannan aibin bai kai darajar amawan mala'iku ba. Amma in aka samu salihin bawa daga cikin musulmi ɗan adam, to shi kuma yana gaban amawa daga cikin mala'iku a daraja. Su kuma in aka zo kan mala'ikun nan masu daraja ta ɗaya, wato irin su Jibrilu, irin su Mika'il, irin su Israfil, irin su Azra'il da sauransu nan, wannan mala'iku guda 10 da ake koya mana sunayensu da ayyukansu, sai aka ce to su waɗannan sun fi salihai daga cikin musulmai. Amma su ɗin kuma waɗannan mala'ikun da su Jibrilu da sauransu ba su kai annabawa ba, balle su kai manzanni. Saboda idan muka ɗauka manzanni da annabawa suna gaban mala'iku duka, to dan ku suna gaban mala'iku, sai aka ce duk, domin idan ka kalla ai mala'ikun duka shugaban su ba shine Jibrilu ba. Duk inda ka ji Jibrilu dan aike ne na manzanni. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu yake faɗa, yake cewa Madinar Annabi Muhammadu, bari ka ji daga matsayinta, sai da ta koma Jibrilu dan aike ne zuwa ga Madina, kamar wanda ya zo ne aka bashi appointment letter na aiki, yana da office a Madina. Bi hazalla Jibril aminu muwazzafan wa mustakhdaman fi sha'ani man ja'a maktama. Suna kashe su manzannin ma gaba ki, wato mala'ikun gaba ɗaya shugabansu hadimi ne na manzanni. To da aka ce manzanni duk abin da suka samu na daraja da ɗaukaka da mu'ujiza sun samu ne bihi, dan al'ummar Annabi Muhammadu. Bana nufin kenan wani su ma balle wani su. A wannan ba mubalaga ba ce shi a yana ma so ya maida ka ayan Alƙur'ani da ta tabbatar da cewa duk annabi mursali Allah bai ba shi annabta ba sai bisa alƙawarin riƙe kafin Annabi Muhammadu. Shi ne abin da Imam al-Busiri yake cewa ma madat fatratun min ar-rusuli illa bashara qauma bikal anbiya. Ba a taɓa samu wani lokaci da wani manzo zai wuce a samu fatara kafin zuwa wani shi ba, har sai manzon wannan ya ba da labari cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama yana zuwa. To manzancin kanshi Alqur'ani ya tabbatar mana ana ba manzanni manzancin ne su riƙe kafin zuwa manzan Allah. Sallallahu alaihi wa nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa la tansurunna. Qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Sura da shi wanda Allah ya ce bihi, da Annabi Muhammad ne, da albarkacin shi, kullum anbiya, dukkanin annabawa da manzanni, nala manalahum, suka samu abin da suka samu. Duk samu samansu sun samu ne don Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Bihi zinatul hadarati, a nan wannan nuskar na hannuna bihi zinatul hadarati, a wani nuskan suna rubuta bihi zinatul hadaratu. To duk ma'anar dai ta kan koma abu ɗaya ne, da shi ne kowace hadara aka yi mata ƙawa, aka yi mata ado. Da shi ne, ko kuka ce shi ne ma ado da kawar kowace hadara. Shi ne ma'anar bambancin fasara da zinatul hadarati da ma'anar zinatul hadarati. Kamar duk abin da ka ɗauka dai ana mayar da kai cewa dukkan hadaratu na Allah sun ƙawata ne da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa ka girmama Annabi Muhammadu girmamawa irin na jin nauyi, wa azima, ka girmama shi girmamawa irin na ladabi da kiyaye a ladabi da haƙoƙi na bin umarni da kyautatawa. Rasulun min al-maula. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda dama shi ya ce maka, shi Muqaddaman a silkin rusul ko wa khatimu silkin rusul khatman muqaddaman. To yana so ya dawo da kai, ba ya ce maka manzon Allah shine na farko, shine na ƙarshe ba? To bari ka ji. Cewar manzon Allah shine na ƙarshe, wannan kowa ya sani. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin, wannan kowa ya sani. Kuma bayan shi ba wani annabi, wannan kowa, wannan ma sharadi ne na imani, sai ka yarda bayan Annabi Muhammadu ba wani annabi. To amma ya ya zama na farko? Idan ka ce na dogara da aya ta tabbatar mun da cewa walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin, amma to da ka ce muqaddaman shine abin gabatarwa akan annabawa, shi kuma wannan ya aka ya zama? Sai ce maka to ai shi wane ne farkon annabawa a lissafin karatunka? Za ka ce Adamu. Daga Adamu ne za a fara lissafi. Ya ce to wannan Adamu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama ma'aikin Allah tun kafin a mahalicci Annabi Adamu. Tun kan ya zama Adamu, Annabi Muhammadu yake Rasulullah. Wannan kuwa annabin ne aka tambaya. Maisara ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama a riwayan hadisin Abu Huraira, ya ce sahabban Annabi sun tambayi manzan Allah kamar yadda za su Tirmidhi. Amma an samu riwayoyin da suka tabbatar Maisara shine ya tambayi Annabi Muhammadu, ya ce mata kunta nabiyyan, yaushe ka zama annabi ya Rasulullah? Labarin nan da ake ba mu na cewa shekara kaza da aiko ka shine farkon manzanci? Sai ce masa a'a, kuntu nabiyyan wa Adamu bainar ruhi wal jasad. A wani riwaya ya ce kuntu nabiyyan wa Adamu la munjajalun fi inati. Wani riwaya ya ce kuntu nabiyyan wa Adamu bainal ma'i wa tin lam yajtami'a. Duk dai abin da ake so a gaya maka, Adamu da yake zama Adamu ba. In abin da za a ce wace riwaya ta fi wata inganci, gaba ɗaya in ka tare ruwayoyin dai suna so su ce maka wannan cewa bayan an haife shi amul fil ya zama shekara 40 bayan nan aka zo aka saukar masa da wahayi ya zama annabi, a'a, ba shi ne farkon annabtar ba. Domin inda shi ne farkon annabtar, ba za a halicci Annabi Adamu ya yi godiya wa Allah, ya daga kan shi ya kalli ƙawa'imar arshi ga an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Tun a wannan lokacin abin da Adamu idan shi ya fara gani, wato hancin shi ya fara atishawa, harshen shi ya fara cewa alhamdulillah, kunnen shi ya fara jin umarnin mala'iku kul alhamdulillah. Idan shi ne ya fara gani a rubuce ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, abin da ya fara riska kenan. So da ashe tun da Muhammadu Rasulullah, daman ashe akwai Muhammadu, akwai risala. Abin da ya fara gani shine ya ga sunan Muhammadu, ya ga risala. To ai dama Shehu radiyallahu anhu ya faɗa mana a wani, ya ce barazat hadarat Taha qabla takwinil makani wa lahu umrun tawil qabla taqdir zaman. Daman zuruf zarf ne guda biyu, imma an yakuna zarfa zamanin aw zarfa makani. To tun lokacin da babu makanu babu zamanu, manzan Allah yake Muhammadu Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda shi kuma samuwar Adamu sai bayan da aka yi zamanu da makanu. To ta yaya daman wanda ya girmi zamanu da makanu za a daidaita lissafin shi da wanda shi kuma an samar da shi bayan makanu da zamanu? Domin ai da aka halicci Annabi Adamu, kulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata, ai makani ne wannan. To tun kafin makani din akwai Muhammadu Rasulullah, domin shi na shatu hukan zai ne tun lokacin da babu sama babu ƙasa. Wannan ce abin da muke ji a cikin wannan littafin na Alfidul Ahmadi fil Maulid Muhammadi, littafin Shehu da yake gaya mana kuntu nabiyyan wa Adamu bainal ma'i wa tini lam yajtami'a bal Kuntu nabiyyan wala adama wala ma'a wala tina wala sama'a wala arda wala jannata wala nara wala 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 wala.
Allahu Akbar.
Na zama annabi tun kafin Adamu, kai tun kafin ruwan da aka hada da laka aka yi Adamu, tun kafin sama, tun kafin ƙasa, tun kafin wuta, tun kafin aljanna. Ya ce kai tun kafin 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 ni annabi ne, kuma wa arifun bin nubuwati. Masu auna abubuwa da iya gwargwadon hankalinsu sukan ce wai ma'anar wannan hadisin kuntu nabiyyan wa Adamu bainal lamun jadal fi dinatihi, ko wa Adamu bainar ruhi wal jasadi, da dukkan lafazin riwaya, sai su ce wai ma'anar wannan ana nufin ai samuwar manzon Allah a cikin ilimin Allah. To in haka ne, wannan samuwar da kake faɗa ita kake nufi annabi yana faɗa, to ai ba ta bambanci da samuwar ka ba kai ba, domin yadda samuwar ka take sananniya a ilimin Allah gabatacce, haka kake nufi wai wannan risalar ta annabi sananniya ta ilimin Allah gabatacce. To ya haka ne, na kususiya shi wannan labarin ba wani kususiya. So da haka shi kuma sahabin ya tambaya saboda ya gane shi Muhammadu ba irin sauran ba ne. So da haka sai yake so ya gane lallai akwai wani keɓantaccen abu nashi daban wanda Adamu ma bai samu ba, Nuhu ma bai samu ba, Ibrahimu ma bai samu ba. Domin shi sahabin ya lura wai zaka zallahu mithaqan nabiyina, a wai zaka zallahu min nabiyina mithaqan wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan. Mun anshi mithaq daga annabawa, sai Allah ya ce wa minka, daga nan sai kama layi bai ba a sauka ba a yi takdimi ta'khiri ba. Wa min Nuhin, an tabbatar shi ke gaba da Annabi Musa, shi ke gaba da Annabi Ibrahim. Wa min Nuhin, sai wa Ibrahimu, shi ke gaba da Annabi Musa a lissafin shekaru, sai aka ce wa Musa. Shi ke gaba da Isa a lissafin shekaru, sai aka ce wa Isa din. Nuhu bayan shi aka yi Ibrahim, bayan shi aka yi Musa, bayan shi aka yi Isa. To me yasa aka ce wa minka? Ashe akwai wani gabaci na haƙiƙa ba na ma'ana ba na Annabi Muhammadu. Shi yasa yake tambaya, to wai wannan gabacin naka da Allah a hannunka ya fara amsar misaki kafin Nuhu, kuma daman ma bai ba Nuhu annabcin ba sai da ya ce kana nan zuwa, ashe daman kamar kana a waiting room ne, ba daga baya ba ne za a yi ka, da manzancin naka yana nan. Wannan ne dalilin da yasa sahabi ya tambaya. Sai aka ce masa a'a, ai ba wai Nuhu din ba ma, baban shi Adamu na rigaye shi, manzanci na ya rigaye samuwar Annabi Adam. So da ku shi ne abin da shi yake nufi rasulun min Allah. Annabi Muhammadu manzo ne daga Allah ubangijin halitta. Wa Adamu lam yakun, tun lokacin da Annabi Adamu bai kasance ba. Wa yabqa rasulan, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama zai wanzu yana ma'aiki da'iman har abada, domin duk wata annabta tana da farko, tana da ƙarshe. Duk wani manzanci yana da farko, yana da ƙarshe. Haka ne? Domin yanzu misali muna zamanin Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Dan a tabbatar maka kowace annabta tana iya expire, sai aka jinkirta Annabi Isa alaihi salam, aka ce zai zo cikin al'ummar manzan Allah. Yala idan Annabi Isa ya zo, da wace riga zai zo? A matsayin annabi mursali zai zo? La, manzancin ya yi expire da zuwan Annabi Muhammad Wa in ja'a ruhullahi Isa fa innahu min ummati ta kilfi alam bi alam.
sallallahu alaihi wasallam.
Idan Annabi Isa ya zo, to abin yadda zai kasance, zai zo ɗaya daga al'ummar Annabi Muhammad. Ayyukan shi za su zama ayyuka ne irin namu na musulmi al'ummar manzon Allah. Ba zai dawo a matsayin nabiyullahi ko rasulullahi Isa ba, zai dawo wahidun min ummati Muhammadin.
To ina manzancin? Ashe manzancin Isa ya samu bayan haihuwar Isa tun yana jariri. Inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati wa zakati wa dumtu hayyan barran bi walidati. Shi yasa lokacin da zai ba da shaida kan mutanen shi ya ce wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihi falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqib. Ashe yana da iya lokaci. To duk annabta haka ne, duk manzanci haka ne. Wani manzanci ne wanda ba ya da iyaka? Shine na Annabi Muhammad. Ba a san farkon shi ba domin ya zama annabi tun kafin Adamu. Shin yaushe ne ƙarshen annabtar? Sai a wayabqa rasulan, yana wanzuwa a matsayin ma'aikin Allah da'iman har abada. Shi yasa ranan da za a je tashin alkiyama za a nemi Annabi Adamu ya yi ceto, ya ce ba zai iya ba. Annabi Nuhu ka yi ceto, ce ba zan iya ba. Annabi Ibrahim ya ce ba zai iya ba. Annabi Musa ba zai iya ba. Annabi Isa ba zai iya ba. Da an zo wajen Annabi Muhammadu sai ce ana laha. Wato ma'anoni cikin wannan hadisi suna da yawa, amma daga cikinsu za mu gane cewa manzancin sun ne ya tsaya aiki yanzu. Annabi Muhammadu shine akan wannan kujerar, shi yasa ce ana laha, sallallahu alaihi wasallam. Wa mu'azzaman, kuma zai wanzu yana rasulan har abada, kuma yana mu'azzaman har abada, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa nash'atuhu kanziyatul hayy. Yace ina baka labari me yasa nace maka rasulun ne min al-wala wa ala kulli. Yace domin shi samuwar manzon Allah kanziyatul haqqi, wato bi kanziyatin an kuntu qabla ta'arufin taharraka min da sirri ma kana sakina lidhaka ba da tashkitu min nahwi sirrihi wa ulliqtu min dhaka zamani ila huna. Suraka tun lokacin da Allah yake cewa kuntu kanzan makhfiyan lam u'raf fa ahbabtu an urafa fa khalaqtu khalqan fa ta'arrabtu ilayhi fa bi arafuni. To tun lokacin wannan kanziya din ta Allah, to Annabi Muhammad yake nan samamme a cikin wannan kanziya. Kawai dai ta tsawara fil aqwari fi kulli halatin wa hatta ba da lin nasi karmu mukallis. Haka ne baitin ko na takura? Shine abin da ko kuma wannan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi akwar daban-daban, ya zauna a hijabi kaza, hijabi kaza, hijabi kaza, tun kafin a samar da duniyar duka, kafin a samar da Annabi Adam. Ai wannan ba zancen wani sufi ba ne na baya, a'a, zancen Sayyidina Abbas ne, kuma gaban Annabi Muhammad ya faɗa, kuma Annabi ya tabbatar da shi mara addu'a. Me ya faru? Wata rana ya zo ya ce, ya Rasulullahi, kai mun izini in maka yabo. Sai ce ka yabe ni, Allah ya kiyaye bakin ka da gibi. Sai ya karanta masa kasidar da muke karantawa a cikin tahaniya wanda ake farawa da ita: min qabli haqinta min zilali wa fi mustawjadin haythu yusabu waraqu thumma habatta bilada la basharun anta wala mudghatun wala alamu mutahharan tarkabu safina wa qad aljama nasran wa ahlahu al-gharaq yunqalu min salimin ila rahimin idza madha alamu ba da tabaqu hatta tawa baituka al-muhaymin min khidrifa al-ya'a tata nuqu wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa da'at bi nurika. Idan kuka kalli wannan kasida, Sayyidina Abbas, ammin Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam,
ya faɗe ta gaban manzon Allah, Annabi bai gyara masa ko harafi ba wannan. Bai ce wannan abin da ka faɗa akwai abin da ba daidai ba. Mun sani kuwa idan aka yabe shi, in ya ji akwai abin da zai gyara, yana gyara. Bai yi wa Ka'abu ba a cikin kasidar ba na Su'adu da ya zo ce innar rasula la sayfun yusabahu bihi Muhammadun min suyufil hindi maslulu. Annabi ya ƙyale shi, ya kul min suyufil lahi, Muhammadu min suyufil lahi. Shi mawaƙin ta min suyufil hindi, Annabi Muhammadu takobi ne ƙirar Hindu? Ya ce a aka ce takobi ne ƙirar Allah. Gyara mar ake. Amma wannan duk abin da ke ciki, wallahi manzo Allah bai gyara wa Abbas ba. Ba riwaya ɗaya da ta ce annabi ya gyara wa Abbas wannan. Kuma abin da zai maka daɗi, idan wani ya tsare kai ce ka kawo takarijin isa, kar kai wahala ka ce masa Ibnu Kasir ya kawo ta Bidaya wa Nihaya. Su mutanen abokan gardamar namu sun san waye Ibnu Kasir. To me Abbas ya ce? Ya ce min qabliha. Allah ina tambayar dukkan mai fassarawa ya gaya mu wannan haɗin damirin na ne. Wallahi damirin halitta duka, halitta duka. Abbas yana ce ya Rasulullah, tun kafin halitta dukanta ɗifta Allah ya halicce ka, kana jin daɗin ka, ka da ɗaɗar ka tsarkaka fil zilali. Su ne hijaban wannan, su ne hijaban. Ya ce kana nan kan Allah ya halicci komai, ya halicce ka. Da ya halicce ka, sai ya halicci hijabai, sai ka ci gaba da tsarkaka da daɗaɗa cikin hijabai har aka halicci Annabi Adamu. Shi ne wa fi mustawda'i haisu yuksabu waraqu. Nan mustawda'u da ake faɗa, da yawa daga cikin a wasu daga malaman suna fassara mana kana ma'ajiya. Da Allah ya halicci Annabi Adamu, ya Adamu uskun anta wa zawjuka jannata. To inda aka aje Annabi Adamu shine ake cewa mustawda'u a aljanna, shine ake cewa mustawda'u. Dan haka da ya ce wa fi mustawda'in, ya ce shine bayan Allah ya halice ka kafin halitta, min qabliha ya halice ka, sai ya sa halicci hijabai, sai ya sa ka kake ta tsauri a cikin hijabai daga wannan hijabin zuwa wancan, har ran nan kwamfa sai Allah ya halicci Annabi Adamu. Sai aka ciro hasken nan naka, sai aka saka cikin Annabi Adamu, sai kuka zauna tare da Annabi fi mustawda'in haisu yuksabul waraqu. A mustawda'u ɗin nan ba fa qafika yaksifani alaihi ma min waraqil jannati ba. Yace to lokacin da abin ya faru suka ci ganyen itaciya, fa qafika yaksifani alaihi ma min waraqil jannati summa habatan da kullu min min jami'an. Sai ga ka ka sauko ƙasa, wato hasken ne da ke tsatsan Annabi Adamu, wai kuka sauko tare. Yace lokacin da nake ba da labarin na Rasulullahi, kana a haske ne. Anta suma mata bilada la basharun anta wala mudghatun wala alaq. Ba a irin wannan nau'in halitta kake ba, a'a, kana haske ne, kana haske ne. Bayan nan shine bayan wa anta la basharun anta wala mudghatun wala alaqu summa batal bilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu bal nutfatan. Duk da wasu masu riwayar suna cewa mutahharan, eh, mutahharan, kana tsarkakakke, tarkabu sabina. Me yake nufi a nan? Wato ka ciro daga tsatsan Annabi Adam ka fara tsatsan Annabi Nuhu, shine tarkabu sabina. Sai gashi an hau jirgin ruwa da kai, har yanzu an ta la basharun wala mudghatun wala alaqu, amma rakibta safinata ma'lum, wannan haske yana tare da Nuhu. Lokacin da algharaqu aljama nasarar wa ahlihi, dilmiyewar ruwa, ruwa ya dilmiyar da gumakan Nasaru, wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna Wuddan wala Suwan wala Yagusa wa Yauqa wa Nasara. To Nasru din babban Allah nasu kenan na zamanin, yau gashi ya dilmiye a cikin teku, a cikin ruwan tufana. Mabiyan shi duka ƙananan allolin da masu bauta musu duk sun dilmiye, amma anta baka dilmiye ba. Muka halarta ka musulmi. Me yasa? Kana cikin jirgin ne. Warata narar khalili, hasken sai ya tsatsa Annabi Ibrahim, sai aka saka shi cikin wuta. Dalilin wannan sai aka ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan wa ja'alnahu hasana. To ai wannan daman ba shi ya so ka bihi na da kullul anbiya mana da kullum ba, abin da yasa ya ƙone, in bai ƙone ba. Warata narar khalili mutakama tajulu fiha wa lasta tahtari, ba ka ƙone ba. Annabi Ibrahim bai ƙone ba saboda yana tare da kai. Da a ce a wannan waƙi'ar ta faru bayan an haifa Annabi Ismail, ko me zai iya faruwa? Yes, ko me zai iya faruwa saboda hasken ya zama matsa gaba. Me yasa ɗan ƙaramin garwashi da Annabi Musa ya ɗauka ya sa akan harshe ya ƙone? Ko Ko bai ƙone ba? A to ai ba hasken tare da shi, ba security. So da haka wannan rigar kariyar ta wannan haske ita ce take ta yawo. Shine Abbas ya yi shortcut ya ce hatta tawa bai tukal muhaiminu min khidma ya atata nutaqu wa anta lamma wulidta, har lokacin da dai ka zo sai aka haife ka a irin wannan yanzu sirta bashara. Lamma wulidta ashraqatil ard wa da'at bi nurikal ufuq. Dama kai haske ne, yau ka zo basharu, sai wannan bashariyar da ta bayyana sai ta zo tare dai da wannan hasken, sai ga shi duk duniya ta haskaka. Shi ne gaba kaɗan shi wanda ce maka bihi na da kullum amni a menene a menene bihi na lailul jahili, bihi na lailul jahili. Shi yasa zamanin can ana ce masa zamanin jahiliya. To yanzu lamma wulita ashraqatil ardu wa da'atil ufuq bi nurika. Suna ka ashe a nan da shi yake cewa samuwar manzon Allah samuwa ce da daddiya tun takan ziyatul haƙi. Wallahi ba wai mubalaga wace ta sufaye, gaban Annabi Muhammad aka faɗi kalmar da ita faɗa. Waye mai faɗa? Abbas. Allah ya kara musu yadda. Yace bi zaka atana, dan haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana qasima, yana mai rabawa. A wani nuskan wa muqassiman. To sai ka ce yana mai rabawa kuma mai cikakken iko akan rabo. To shi kenan. Amma wata nuskan qasiman, kai ne mai rabawa, wa muqassaman, wa muqassaman, kai ne abun rabawa. So da haka babu wata halittar Allah illa wa fiha shay'un min nuri. Domin Allah ya halicci manzan Allah daga hasken shi, sai ya halicci dukkan halittu daga hasken Annabi Muhammad. So da haka ashe wannan samuwar ta Annabi Muhammad ita ce sirrin samuwar komai. Dan haka manzan Allah nan shine mukassaman har shine kasimu, shine mukassaman. Dan duk abin da ka gani to tajalli ne na hasken samuwar Annabi Muhammad. To shine a ma'anar atana qasiman wa mukassaman. Shi yasa a wani wuri shi wanda ta huwal kullu minhu kullu. Wannan to shine ma'anar mukassaman, huwal kullu minhu kullu. Manzo Allah shine duka, kuma in ka ga wata dukan ba daga shi take. Saboda shine muqassaman, shine qasiman. Fa ayu jami'ir rusuli ayu Muhammad. Mu'jizozin annabawa gabaki ɗaya, to in ka tara su zaka iske mu'jizozi ne na Annabi Muhammad. Domin duk lokacin da wani mabiyi ya nuna ƙasaita da isa saboda dalilin ubangidan shi, girman yana koma gaba, yana koma ga mai gidan shi. Yau duk abin da aka ce kana tare da wani, sai aka ɗaga maka ƙafa saboda wannan wanan kai ta morewa a gari, kana abin da ka so, to girman ba naka ba ne, credit ɗin ba naka ba ne, na wannan wanan ne. To da haka ba sai mun tsaya muna ta wani buga misali ba. Idan muka gane dukkanin manzanni yan sharar hanyar Annabi na tafi ne, wato za ka iya cewa jiniyar gaban gwamnati. Duk manzanni dukansu jiniyar gaban gwamnati. Idan gwamna ya taho, ba motar shi ne a farko ba, ko shugaban kasa ko sarki, ba motar shi ne a farko ba, akwai jiniya. Duk wanda ya zo da motar nan yana ta kauɗi, yana ce maka ka shirya, mai gidan ne a baya yana ta. Shi yasa da yayi wu sai ya wuce, wani ma wu wu sai ya wuce. To duk abin da annabawa da manzanni suka yi jiniya ce, suna ce ga munan zuwa. To yau duk inda wannan mai jiniyar ya wuce cikin girmamawa saboda wanda yake wa rakiya ne kawai. Duk abin da aka masa na karamci dan saboda yanzu misali kila direban da yake tuka wannan jiniyar da waɗanda ya ɗauko jami'an tsaron da ke ciki suna cikin mota ta al'umma, suna abin da sai ga dama, abin da ya sa suka hau motar za su rage mai gida ne. Ka bari sai an dawo da convoy an shiga gidan gwamnati, daga wani kila babur zai fito bakin hanya ta da ta ba shi 200 ce kan gida, saboda ya fita daga wancan tawaga. To ashe yanzu duk abin da yayi na nuna gadara da wannan motar saboda Girman mai gida ne. To shi ne kawai abin da shauke ne wa ayu jami'in rusuli, duk abin da ka gani na wani mu'jizar annabawa ai suna cikin tawaga ne. Dan haka duk abin da suka samu ba nasu ba ne, na mai gidan ne. A da kowane annabi lokacin manzancin shi, duk abin da al'ummar shi suke buƙata, in suka zo suka ce roƙa mana Allah ya mana kaza, baya yi? Yana yi. Wajen su suka Musa li qaumihi, ba zuwa suka ce fari ya dame mu, ka roƙa mana Allah ya ba mu ruwa ba? Da Allah da suka gaya mar ya gaya wa Allah, ba yi ba? To duk abin da suka kawo koke idan ya isar, annabi kowane zamani in sai kawo koke ya isar, ba ana yi ba? Ka gane ya aka yi kuma da aka je ranar lahira inda aka fi buƙata, suka je wajen Annabi Musa ce ba zai iya ba, suka je wajen Annabi Isa ce ba zai iya ba, Annabi Nuhu ya ce ba zai iya ba, Annabi Ibrahim ya ce ba zai iya ba, Annabi Adam ya ce ba zai iya ba. Ai yanzu daurin na mai gidan ne, tunda mai gidan ya zo da musu yan gaban gwamnati, yan gaban jiniya ne. So da haka yanzu sai dai su ce to ku je wajen shi. Ana zuwa sai ce ana laha, domin da mun dinna ibaina ne. Yau yau na ibai sun tafi dan liman ya zo. So da kashe duk abin da suke a baya karamci ne na suna cikin tawagar mai gida sallallahu alaihi wasallam. Za a ce wani rasulullahi, Musa rasulullahi, Isa rasulullahi, Muhammadu rasulullahi. Shi tawagar ta risalar duka, mai risalar kankan shi na dai Muhammadu, amma duk yan cikin tawagar sai a ce rasulu, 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 duk da rakiya ne. Shi ya sanya sallallahu alaihi wasallama a fa minhu ilayhi kullu sha'anin Muhammad, kullu sha'ani, kowane sha'ani, minhu daga shi ne, kuma ilayhi zuwa shi, mu'ammaman da abun gamewa da wani, wato duk sha'anin ka haɗe kowanne mai rawa. Mawahibu rabbil arshi, kyautayin Allah ubangijin al'arshi, za ka iya ɗaukar shi a matsayin mubtada. Mawahibu rabbil arshi mubtada ne, mawahibu rabbil arshi mudafun mudafun ilayhi, duk har yanzu ana mubtada. Menene kamar din? Shine Taha Muhammad.
Kyautayin Allah Ubangijin al'arshi shine ɗaha Muhammadu. Annabi nan ɗaha sunan manzan Allah ne. Don malamai suna cewa abin da yasa aka tabbatar da sunan manzan Allah ne, da Allah ya kira ya ce ɗaha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ma anzalna alaikal qur'ana, ashe waye ɗaha din wanda ake wazancan? To waye aka sako qur'ani? Annabi Muhammadu. Ashe shine ɗaha. To me ɗahan yake nufi? Malamai suka yi ta fasarsari. Wasu suka ce a'a, wannan ɗaha ɗin ma ba sunan annabi ba ne, dai magana ce ake yi da shi. Sai suka haɗa wani abu, kai malamai akwai dubara. Suka ce ɗaha asalin karatun ɗa ɗa'un ɗa musu hannu da karatunmu na gargajiya ko da wannan alif ɗin mai alhamza a sama, sai ka ɗaure alhamza ɗin ɗa, ha kuma zamiri ne, ma'ana ka taka ƙasar da ƙarfi, ba ka taka ha ita wannan ƙasar. Ma anzalna alaikal qur'ani tashqa, ai ba mu sauko na qur'ani dan ka wahala ba. To sai aka ce abin da ake nufi, ai ba manzon Allah idan ya zo karatun dare ba, yana sallah yana karatun qur'ani da dare a qiyamul laili, idan kafafuwan shi suka gaji sai ya ɗauke ɗaya ya taka da ɗaya dan ɗayar ta dan huta. Sai wasu suka ce to shine Allah ce masa a mu sai ko maka da qur'ani dan ka wahala ba, kawai taka ƙasar da kafafuwan ka biyu, in ka gaji kawai ka huta. Aha, ba anzalna alaikal qur'ani tashqa. Wasu suka ce haka ake nufi, wasu suka ce a'a, taha sunan manzon Allah ne. Me ake nufi? Ya insanu, ya mutum, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine al-insanul kamil. Wasu suka ce a'a, sunaye ne aka hada guda biyu, kowanne sai aka ɗauki harafin farko. Tahiru shine tsa, hadi shine ha, ya dahiru, ya hadi, ya tsarkakakke, ya mai shiryarwa. Ma anzalna alaikal qur'ana tashqa. To ala ayi hal dai, ko ma menene ma'anar, manzon Allah ya ce Allah ya bani sunaye, daga ciki sai ya ambata tsaha.
Ya ce daga cikin sunayen da Allah ya bani akwai Taha. Wannan hadisi ingantacce. So da haka mawahibu rabbil arshi, cikakkiyar kyauta ta Allah, to shine Annabi Muhammadu, Taha Muhammadu, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa rahmatu, manzo Allah shine rahamar Allah, wa huwa rahim, kuma shine jin kan Allah. Wato anan yana so ya ce maka a duniya duk inda kaga wata rahama to daga Annabi Muhammadu ne. Wa huwa rahim, in ka je lahira duk inda kaga wani jin kai dalilin manzo Allah ne. To wannan sai an wa mutane ƙarin bayani, ai a fili yake. Na farko ma dai wa rahmatuhu wa huwa rahimu, ayoyin Qur'ani ne ya hada. Wa ma arsalnaka illa rahmatan, kaga wa rahmatuhu kenan. Bil mu'minina raufur rahim, kaga rahimu kenan. Saboda wannan ayoyin Qur'ani ne. Kuma tabbatuwar haka a wannan duniyar zaka ce har kafiri ya amfana da zuwan Annabi Muhammadu ko da ana kafirci, domin badawa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun fa ashraqatul arja, ko ba haka bane ƙarshen baitin? Badawa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun. Manzala ya bayyana lokacin da sasannin ƙasa kaf abu biyu ne, daga duhun jahilci sai zalunci, zulmun tsantsar zalunci, wa zulmatun da duhun jahilci. Haka Annabi Muhammadu ya iske duniya. A irin wannan yanayin ya gaji yaƙin da shi ya yi sulhun shi shekara 120 ana yi. Abin da ya haifar da yaƙin rigima ce akan ƙwan kazar wata yarinya. Saboda jahilci a kan shi aka shekara 120 ana yaƙi. Manzan Allah shi ne ya zo ya sulhunta yaƙi. Wani zai ce ake yaƙi shekara 120? Yadda ake yi, zowa za a yi a gwabza, idan aka yi aka gaji aka karkashe mazaje, to sai a ce to za a ɗan tsagaita wuta na ɗan watanni ko shekaru, yaran da suka taso su ɗan ida girma su iya ɗaukan makami don an kashe waɗancan. To sai a tsagaita wuta na shekaru. To fa kowanne sai ci gaba da training ɗin yara masu tasowa aljilin nashi kafin su fara kai ƙarfinsu. Da sun fara kai ƙarfinsu, daman dai gaba tana nan, sai kuma a ci gaba a haka. Yanzu dan Allah, duniyar da a irin wannan yanayin take, kai sai an gaya maka waɗannan mutanen jahilai ne? Manzala ya iske duniya da kawai wanda yake da ƙarfi shine gwamnati. Ba a taɓa yin wani mutum wai ba ya da ƙarfi, ba mai ƙarfi a bayan shi ya iya mallaka wani abu. A'a, ba wai ya mallaki wani abu, shi ma mallakar shi ake. In ka ga ya iya ɗaga kai ya riƙe wannan carbin ya ce wannan nawa ne, to ko dai yana da ƙarfi, ko akwai wani mai ƙarfi a bayan shi, ko kuma carbin ne ba mai sha'awar shi. Amma in dai akwai mai sha'awar carbin a garin, kuma shi mutumin da ke da carbin ba da ƙarfi, to an ƙwace. Wannan abin da ake kwacewa matarka ce, ɗanka ne, ba maganar dukiya ake ba. Kana ji kana gani wanda ya fi ƙarfinka da ya ga matarka ya ta masa ce to bismillah, ko kana da magana ta ranka ne, muna godiya. Wanda ita ce duniyar da Annabi Muhammad ya iske mutane. Ya iske jahilci ya kai jahilci, uba zai mutu ya bar mata na aure, kawai ɗan shi da ya kalli wata mata sai jefa mata mayafi, wai ma'anan shi nayi kamu, yanzu ta zama cikin hauzin shi. Ɗayan biyu, ko shi ya maida ta matar shi, matar uban shi ba, ko kuma a'a yanzu dai ko bai sha'awarta to yayi kamu. Wanda duk yake sha'awarta to duk abin da za a yi fashi za a ba na hidima aure, in ya ga dama ya bayar, in ya ga dama ya hana. Yanzu dan Allah masu wannan sai an ce maka wawaye ne, jahilai. To wannan fa ita ce duniyar da Annabi Muhammad ya iske mutane. Dan haka mu riƙe wani abu guda ɗaya: duk inda ka ji wani civilization da ake takama da shi kowane iri, dawo baya, wallahi masu kira zuwa gare shi waɗanda ba musulmi ba, ba su samu bakin magana ma sai da musulunci share musu hanya ma suka samu. Kowane iri, haƙƙin kaza, haƙƙin kaza, haƙƙin kaza, suna magana haƙƙin mata. Yau matan da da kafin zuwa manzo Allah kayan gado ne, yadda za a wayar ka kuɗi magada su gada, haka za a yi wa matanka da 'ya'yanka mata kuɗi a gada.
Manzo Allah zo ce a'a, su sun fi ƙarfin kayan gado, su ma gado gare su. Dan haka duk abin da ka samu namiji sai an raba biyu an bata rabi. Wai a haka wani da aka share mai hanya har ba macen ta fara samun wani rabi sai ce a ina ita ma guda za a bata, kaji saka rai. Yo ka san daga inda aka faro? Daga fa inda aka faro har ta samu rabi, daga a yanta ta ne. A lokacin da cewa aka yi a'a kar a bata ko zare amma dai a yanta ta, ko lokacin mata za su yi durƙuso su ce ya Rasulullahi mun gode ka yanta mu. Sai ce a'a ba wai magana a yanta ku ba ma tukuna, a cikin dukiyar kuna da kaso. Wai sai yanzu wani bayan duniyar ta gama gyaruwa tar sai zo ce ai wallahi ita ma guda za a bata. Wawa. Ko sai ce wai wanda ya ce a bata rabin nan wai ya danna haƙƙinta. Yo ka san daga inda ya ɗauko ta? To ko ita ce yadda da wannan ta zama wawuya. Da ya kamata ta fara tambaya wai wanda ya ce a bani rabin nan da yaushe ina ya same ni ne? A wani hali ya iske ni ya maida ni a bani rabi? Saboda ba wa idan aka zo ai ƙungiyar kare haƙƙin dabbobi, kai zaka ga wa Annabi Muhammad kare haƙƙin dabbobi? Falyuhidda ahadukum shafaratahu wal yurih dhabihatahu. Kana ina kai wannan karatun? Har yanzu masu cewa din haƙƙin dabbobi, abin da yasa nake maganar nan yanzu, akwai wata doka da mutanen duniya suke ganin wai yanka dabba kawai cin zarafin ta ne. To amma su murde mata wuya suke, ko su banka mata wuta da ranta, ko a je a fara fede ta ta wani wuri a cikin inji. Yanzu duk wannan bai zama azaba ba kawai dan an rena mu, mu musulmi, mu za a riƙa kallo a ce wai tsarin musulunci akwai gyara. To ba tsarin da aka zo aka ce za a gyara shi a musulunci sai an faɗa wa gangarar halaka. Har yau duk wani civilization da zai zo ce wai tsare-tsaren musuluncin nan wai akwai ƙauyanci a ciki, akwai kaza, in dai da gaske na musuluncin ne, ba abin da wasu ne suka yi ijtihadi suka mai da shi musulunci ba. Dan dole sai mun bambanta waɗannan abin guda biyu. Akwai abin da haka manzon Allah ya bar shi, akwai abin da wasu ne suka yi ijtihadi suka mai da shi hukunci. To ta iya yiwuwa a cikin wanda wasu ne suka yi ijtihadi suka mai da shi hukunci a iya samun gyara, dan ba ma'asumai ba ne. Amma wanda Annabi Muhammadin ya bari kan wannan bai buƙatar gyara. Kana taba shi to ka rikice duniyar ne. Saboda sallallahu alaihi wasallama haka ya kasance a nan duniya, har kafiri sai da ya gane rahamaniyar Annabi Muhammadu. To in an je lahira wahawar rahim, wannan kamar ai ba a magana. Ka dai karanta hadisin ceto, an gama an samu ceto. Wanne ne wannan ashafa al-kubra ɗin nan? Dole mu gane cewa ba fa maganan kai mutane aljanna ake ba. Allah ya yarda ma ya saurare sai ce ga abin da ta tara ku a yau, ya ma musu magana ne ake buƙata. Shine wannan maganar da ake nema wajen annabawa ku sa baki. To ya sa baki, an riga an samu wannan, ta haɗa kowa da kowa, da mutum da aljan da kafiri da dabba da munafiki da kowa. Bayan nan sai a zo a fara rabon tiket na aljanna. Shi kuma wannan keɓantacciyar rahama ta ‘yan gida, mu al'ummar manzan Allah. Idan ya zo ya fara bayarwa, sai ka nemi anya akwai ma ɗan wuta a cikin al'ummar Annabi? Shi yasa wallahi masu rabon wutan nan ni mamaki suke bani. Wai ba su gane cewa abu biyu ne ke faruwa ba. Ita wuta Allah ya ce mana sai ta cika, aljanna ya ce ba za ta cika ba. Wato ana so a gaya maka ita wutan ba wani kayan Kano ba ne, wani dan abu ne fa yankeke wanda yake da iyaka. So da haka ita wutar ba wani lodi ne ake mata da yawa. Duk masu ƙoƙarin sai sun ba da lodi da yawa, sai kun gama turawa a ce muku ta cika. Aljannan nan dai da kuke wa ita ce aka ce dan ba wani nassi la kitaban wala sunnatan da ya gaya maka aljanna na da iyaka, babu. An buɗe ta. Dan wa aka buɗe ta? Al'ummar manzon Allah. Shi yasa wannan aljannar ba zan tsaya ina ta zano labarin shi, to bari ku ji. Har mutumin da ya sha da kyar yana iya kyauta aljanna. Ba wanda daman ya je da ɗan kazar kazar da wata alhurma ba, wanda ya sha da kyar yana iya kyauta aljanna. An ce za a zo filin hisabi a yi awo, a samu wani hasana da sayyi'a ɗin shi sun yi canjaras. Mala'iku su ce to yanzu ba ka samu ko da wata ‘yar hasana ɗaya bace a ɗan samu dai a samu rinjaye ka wuce. Ya ce a yau ɗin nan.
A yau wa yake iya yarda ya ba da lada? Uwa ta gudu ta bar ɗanta, ɗa ya gudu ya bar uwan shi, kowa ya gudu ya bar kowa. Suka ce a gwada, ka gwada ce. To shikenan, sai fara yawo, ya samu wani shi lodin shi gaba ɗaya ma daman hasana kwara ɗaya ce, an riga an ƙare shi, yana ganin daman ba mafita. Yana cigiya sai ce to ka gani ina da wata 'yar hasana ta guda ɗaya, kar a yi bi babu, ni dai na san kam akwai matsala. To tun da kai ɗayan nan za ta iya sawa kai survival na baka, da a yi bi babu akalla dai kara ɗaya babu. Ya je da ita aka ɗora ce a wannan ranar ina ka iya samun wannan wanda zai iya ma wannan alherin. Kaji kaji kaji, to an baka ceton mutum ɗaya. Sai je ɗauko shi. Ka je da ake rabon tiket ɗin aljanna, wanda ya sha da ƙyar na bayarwa. Manzo Allah ce Allah zai tashi wani bawa daga cikin bayi, sai ya tashi yana maƙyarƙyata gaban Ubangiji cikin karkarwa da firgici da tsoro. Allah ce masa wannan tsoron da bai ce wallahi Ubangiji a duniya fa ni ka san mugu ne, duk shedancin duniya ba wanda ban ba mutane, amma ka rufa mu asiri suna ganin ni na kirki ne. Yau an zo yau mutubular sara'ir, na tabbata yau zan kunyata, dan duk abin da nake in ma na ɓoye musu dai daman kai ne mai hukunci, kai ko ban ɓoye maka ba. Sai Allah ce to kai banda abinka, a cikin danginka ma na suturta ka, bayan ina da ikon in tona ka su san abin da kake, sai yau na tara duniya duka ne zan tona ka. Ai yadda na ma a can a nan ma haka zan ba zo wuce. To wannan fa duk haka za a yi taraban wannan. Akwai bawan da ya ce ya bar wasici, hadisi manzo Allah na ba da labari, ya bar wasici ya ce idan na mutu, yake ga magada, ya ce saboda na san badakalar da na yi ba yadda zan samu rahama Allah, amma abin da zai faru kawai in na mutu ku kona gawata, idan na koma toka sai ku bari sai guguwa ta taso, sai ku je can kusa da bakin teku kawai sai ku watsa, guguwa ta ɗauke ni ta warwatsa ni ta warwatsa ni in fada ruwa, in na yi haka kila zan tsira. Da ya je lahira sai Ubangiji ya tado shi, ya ce to kai me yasa haka ya faru? Ce wallahi zato ne in dai na warwatsa tattaro nan zai dan wahala kawai ne, shikenan na wuce an gama da ni. Allah ce to zo wuce aljanna tunda tsoro na ne yasa kai haka. To haka za a zo ce ina wanda ya taba haddace Qur'ani, ce gani ya Ubangiji. Ce to daman kai ba a magana ka, ka ƙetare, mahaifanka ba a magana su sun ƙetare, yanzu ga gate pass guda 30, je ka duba cikin danginka waɗanda suka zo da kayan laifi kawai ka raba musu. Ya je ta dubawa, ba fa 'yan aljanna cikin dangin shi ba, waɗanda an gama hisabi wuta za su na cikin dangin shi, a ba shi gate pass guda 30 na aljanna, ya je ya duba cewa mala'iku wannan ma ku mai da mun shi na, wannan ma ku mai da mun shi na, kai ma wani haka abin ya faru, to bismillah ga ɗan ɗaya. So haka kaga idan ka kalli wannan sai ka gane rahmaniyar nan ta manzan Allah. To ai da mun tun nan duniya ina kake da hadisin cewa Allah ya bani ceton mutum 70,000 daga al'ummata? Wani sahabi ya Rasulullahi ka nemi ƙari, 70,000 ɗin nan ba wani yawa ne da su ba, al'umma ka tana da yawa. Yace to na roƙa Allah ya ƙara mun 70,000 ɗin nan so 70,000. Yace to ya Rasulullah, sai na Umar ne mai faɗa. Na farkon da aka ce 70,000, sai na Umar ne ce a nemi ƙari. Ya nema aka ƙara masa 70,000 so 70,000, ya ce ya Rasulullah a nemi ƙari, al'umma fa da yawa. Sai ce to na roƙi Allah bayan waɗancan kuma zai mun kamfata uku. Sai na Umar ya yi shiru bai magana ba, sai wani sahabi ya rako ce ya Rasulullah a ɗan ƙara. Ce Umar ce a'a, in dai kamfatar Allah ce a ɗaya ma bana zaton zai rage, balle ayi balle ayi. Sayyidina Ali yake cewa mu Ahlul Bait muna da wani raja'i. Yace da yawa wasu suna ganin aya arja ayatin fil Qur'an shine faɗin Allah qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Sai ce amma mu muna ganin arja ayatin fil Qur'an, wato wai ayar da aka fi raja'in samun tsira a wurin Allah shine ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Duk abin da kai kar ka yanke tsammani daga rahmar Allah. Sai suke ce amma mu a ganin mu Arja ayatin fil Qur'an ita ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ayar da tafi kowace kaiwa matuƙa cikin ganin cewa kowa zai tsira daga al'ummar manzon Allah ita ce ayar wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah ne yayi rantsuwa ce wallahi in mun je lahira zan maka abin da sai kai da kanka ka ce ya isa haka. Allah ce ya rantsi. To da ayar ta sauka manzon Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi la arda wa wahidun fi ummati min ummati fi nar. Yace ni ko na rantse da Allah bazan taba cewa Allah ya ishe na haka ba matuƙar akwai ɗaya daga al'umma ta na wuta. To suka ce, ya ce to ai rantsuwar guda biyu wacce ce ba za ta cika ba ne? Allah ya ce na rantse zan baka sai ka ce ya ishe ka. Shi ko ya ce na rantse ba zan ce ya isa ba matuƙar akwai mutum ɗaya daga al'umma ta a wuta. Allah masu kai mutanen nan wuta ku yi haƙuri. Amma in kun zaɓi cewa dole sai an je to ku ku kai kanku da kanku. Amma dai da ƙarfin bala'i ana jan aya kana cewa an rama tura mun su wuta, wannan magana duk ƙauyanci ne. Kuma wannan ke nuna da ba Allah ne zai yi hisabi ba da an samu matsala. To Allah ne zai yi hisabin da kanshi. Saboda haka duk wannan rahamaniyar Annabi Muhammad ce, shine ma'anan wahawar rahim. Shehu radiyallahu anhu ce fa akrima, ka girmama Annabi Muhammad. Me wannan matsayin a wurin Allah? Yayi duniya dukkan ta ya raba wa kowa rahama daga Annabi Muhammadu, kowa sai da ya samu, har makiyan Annabi Muhammadu. A je lahira kowa ma sai ya samu rahama daga Annabi Muhammadu, har makiyan Annabi Muhammadu. Ai fa akrima, duk wanda ya zama haka ai wajibinka ne, wajibina ne ka girmama shi. Bashirun nazirun, na kamar lokaci yayi ko tara hadda rabi. Bashirun nazirun, manzo Allah shine mai bushara, shine mai gargaɗi. Muqsidun shine mai adalci, wa huwa qasimun shine mai rabo. Shi yasa ya hada maganan adalci da rabo domin ya raddanci hazihi alqismatu ma urida biha wajhullah. Wa qaulun wancan la'anan nan. Jawadun karimu, manzo Allah jawadi ne, karimi ne. Wato duka kalmomi ne na kyauta, sifofi ne da ke sifanta mutum da kyauta, to amma tana ɗan bambanta a ma'ana. Dukansu ana cewa kyauta, kyauta, karamci, amma zaka iske akwai as-sakha, a cewa na sakhiyi ne, wani jawadun ne, wani karimun ne, wani aryahiyun ne. Inda suke ɗan bambanta, jawad mai kyauta ne, amma yakan yi maka kyauta gwargwadon bukatarka, gwargwadon bukatarka. Idan ka zo kana buƙatar miliyan 100, miliyan 100 ɗin zai baka cas, baya ragewa. To jawad kenan. Shi kuma karim ba gwargwadon buƙatarka yake maka ba, zai maka kyauta a matsayin shi, a matsayin shi. Aryahiyun shi kuma zai maka kyauta a matsayinka. Idan ka zo kana da buƙata sai kalli kai waye. To aryahiyun kenan. Shi yasa zaka ji ma ba a sifanta manzo Allah da wannan sifanta aryahiyun, ba a sifanta Allah da ita. Amma karimun mai maka kyauta a matsayin shi, baya kallon kai waye. To irin wannan ne baka taba ganin naira 100,000 a jumlata taka ba sai ce ya baka miliyan 100. To ai ba kai ya kalla ba, ya baka a matsayin shi ne, ba a matsayinka ba. Shi kuma aryahiyun zaka iya zowa kai roƙon rigar da zaka sa, yana da rigar miliyan 1 amma ba zai baka saboda ya ga bata dace da kai ba, sai ya sa a ɗinko maka yadin 30,000 sabo sai a baka, saboda yana ganin shine daidai matsayinka. To aryahiyun kenan. To mafi yawan masu kyauta yanzu a wannan babin suke kyauta, mafi yawa a wannan babin suke kyauta. Shi yasa za ka ga mutumin da zai zo ya ce ba ya da abin da zai ci, sai su ba shi 5,000. Wanda ya fi ƙarfin abinci sai su mai kyautar miliyan 5. To kaga sun baka ne a matsayinka, in za su yi kyauta kai suke kallo. To aryahiyu kenan. Amma karimun shi kanshi yake kallo lokacin da zai baka. To sifar manzo Allah kenan, jawadun karimun. Duk radda zai ma kyauta ɗayan biyu zai maka, ko dai ya baka gwargwadon buƙata baya ragewa, ko da ku zai ciyo bashi ya baka, Ko kuma wata rana kawai ya bushi iska ya maka kyauta a matsayin shi. Ya baka kyauta a matsayin jawabi ya shayi. Lokacin misalansu yana da yawa, amma ɗaya daga cikin lokacin da wani ya zo ya ce yana so zai aurar da ɗiya, shi ba musulmi ba ne, yana so zai aurar da ɗiya, ya rasa abin da zai yi mata hidiman aure. Ya nemi dangi su taimaka mar, ba su taimaka mar bai taho wurin Annabi Muhammad. Da ya zo kaga ai cikaro cikaro aka yi, har da aka bashi ma ya rena, kaga wato bata isa hidiman shi ba, maimakon yayi kawaici ya tafi, sai ya ga ai shi wannan jawadin ne, in na gaya masa cewa ba za ta ishe ni hidima ba zai ƙara mu, saboda yana zai bani gwargwadon bukatata. Amma sai ya hada da rashin ladabi saboda bai san waye Annabi Muhammad. Ce akan dan wannan abu wallahi kun ban mamaki. Yi maganganu, Annabi bai fushi ba, sai ya gane a'a, ashe har yanzu bai kai abin da yake buƙata ba, sai ya je gida ya samu aka ƙara masa, sai da ya ce wannan din ya isa, kaga jawabi. Karimun kuma haka kawai ya bushi iska, kalli wani, astaghfirullah alazim, ya kalli wani sahabi ya ce masa ku kirgo raƙumi 100 ku bashi. Wai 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 wai, bai taɓa tunanin zai samu raƙumi 10 a rayuwarsa ba, sai ya gigice ya ruɗe. Raƙumi 100 100, ya Rasulullahi, da gaske? Na gode, na gode. Yana kuka sai ce ku ƙara masa 100. Ya ƙara ruɗewa, ya ce ku ƙara masa wata 100, bai gode ba sai ya kora ya tafi. Aka ce me yasa baka gode ba? Ce gaskiya zaton da nake kawai yana zolaya ta ne, in yaga sun yawa zai ce a rage. Bai san Muhammadu Rasulullahi yana mai kyauta ne yanzu a matsayin shi. An taba kawo dukiya daga Bahrain, gold. Al-Imam al-Bukhari yana sufantawa ce idan da aka tsibe shi gaban Annabi, wanda yake nan baya ganin nan saboda tudun shi. Sai na Abbas yana kusa da Annabi, sai ya haka ya sa hannu ya daga ka yanzu nan duk wanne ce ya ammi ko ana so? Ya Rasulullahi, to zai ga wanda ya ce baya so? Sai ce bi iya ɗibarka, iya abin da za ka iya kaiwa gida. Ai ku shimfiɗa mayafi, ya zuba, ya zuba, ya zuba, ya ɗaure, ya nemi ya ɗora aka, ya kasa ɗorawa, sai ce a ɗora shi. Annabi ta iya ɗiba kana maka. To abinda nake so a gane, gold yanzu, gram ɗaya na gold a yanzu da nake magana ya kai kwatankwacin naira 240,000. Idan ka je za ka saya 200,000 da kusan 40 gram na gold. To sai a ce maka kilogram 1000 shine gram 1000 shine kilogram ɗaya. Saboda sai ka ce mun 240,000 sau 1000. Gram 1000, haka ne ko? Ban kuskure lissafi ko? Gram 1000 shine 1 kilogram. To kilogram ɗaya na gold zai baka kimanin 2.4 biliyan, haka ne? A 240,000 sau 1000. Ku buga mu. 240,000 sau 1000 miliyan nawa ne? Miliyan 240? Wani yana nema in kai ta biliyan. Miliyan 240. To, miliyan 240. To, idan ka ɗauka ka ce so 50, miliyan 240. Idan ya kai so 10, biliyan 2 da nawa? Da miliyan 400 ko in so 10 ne. In ya kai so 100, yau biliyan 12 ko? To, wannan gold ɗin idan ya kai 50 kilogram. Shi ko 50 kilogram shine nauyin buhun shinkafa ɗaya da ko fulawa. Buhu ɗaya na shinkafa ko buhu ɗaya na fulawa shine 50 kilogram ko? Kana zaton majiyin ƙarfi da ya rasa abinci a gidan shi ya fito kai, wallahi ko bai da ƙarfi. Ka kaddara mutumin da ya fito daga gidan shi ba abinci, bai ci da rana ba, bai ci da dare ba, gari ya waye ba na kari, ya fito hankali a tashe da yara suna mai kuka a gida, kawai sai ya zo bakin ƙofar shagon Malam Aminu, ya ce sai mai gatse, ya ce in ka iya ɗaukar buhun shinkafar nan ka ɗora a kana baka. Anya ba zai iya ba? Ai ina zaton ko tafi wannan 50 kg ɗin zai yi, haka ne? To abin da yasa na buga wannan misalin, Sayyidina Abbas ƙarfin mutum ne. Kana zaton yanzu ya ga kuɗi irin haka a ce ya cicciɓa ya kasa ɗora 50 kg aka?
To ina so in gaya muku, kila ƙarancin abin da ya ɗauka 50 kilogram ne na gold. To 12.2 billion naira a zama ɗaya. Ba sababi kawai. Kuma kawai gani yayi za ta mai kyau ne wannan, za ka yi kyau da wannan biliyoyin. Ɗauki je ka. To kaga ya mai kyauta a matsayin shi, ba a matsayin Abbas ba, dan in a matsayin Abbas ne ya taba ganin 1 billion ne? Wallahi bai taba gani ba. Amma ka ce ga 12 billion kuma an wuce wurin har abada. To karimun kenan. Saboda haka misalai na kyautar Annabi, jawadun karimun, ba su da iyaka. Basitul kafi, shi yasa Shehu Ibrahim da ke ya iya roƙo. Da ya je yana roƙon Annabi sai cewa a menene alami kidarika fika Mustafa al-Baraya a nan cikin Rasul Ilahi al-Alamina ta'ala kadimuka nada ya Rasulu ta'ala. Da Allah ku kamo wannan baitin. Fa hawu alami kidarika fika Mustafa al-Baraya, ya Rasulullahi, wannan bawan da ya zo yana so ka mai kyauta, amma ka mai kyauta a gwargwadon tafin baiwarka. Fa hawu alami kidarika fika Mustafa al-Baraya. Saboda haka basitul kafi, gashi jawadun, gashi karimun, kuma mai yalwan tafi. Ma'anan shi da ya ce basitul kafi, zai iya yiwa mutum in zai maka kyauta zai maka kwakwara, amma za ka iya zuwa ka iske shi wata rana ba a yan kyautar yake ba, sai ce banda Annabi Muhammadu, shi hannun shi haka yake, bai taɓa zuwa. Shine ma'anan shi basitul kafi, shi hannun shi haka yake, wato jira yake ka zo ka ɗauka. Ba zuwa za ka yi ka iske a jimƙe ba sai ka ce ya Rasulullahi buɗe in ɗauka. A'a, dirrar da ka zo tafin a haka yake. Ba a ɓoye wani abu ba, gashi duk abin da ya gani ɗauki an baka. Shine ba su kafi. Mun'iman, mai ni'imtarwa, hissan wa ma'ana. Duk wanda kaga ya shiga cikin ni'ima, Annabi Muhammad ne saka cikin wannan ni'imar. Allah ya sa mu cikin ni'imar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya yarda da mu, yarda da ayyukan mu. Allah ya bar mu cikin masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama na hakika, ba na da'awa ba. Allah ya saka mu Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu da alkhairi. Allah ya bar mu cikin masoyan Shehu Ibrahim na hakika, ba na da'awa ba. Allah ya albarkace mu mu zama ƴan faira na gaske, ba ƴan faira na suna ba. Da mutane sun gane zama ƴan faira na gaske, wallahi kowa sai ya yi burin ya zama ɗan faira, wallahi. To amma an rasa waɗanda, ko in ce sun yi ƙaranci waɗanda za su masala fairar. Waɗanda za su masala fairar sun yi ƙaranci. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya muna cikin ƴan kaɗan ɗin nan, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Maulan Mushi Abdullahi Mai Saji, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya tsawaita mana rayuwar shi, Allah ya riko da hannayen shi, Allah ya kula da bayan shi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.